Cacar baki da musayar yawu ta ɓarke a tsakanin Abdulmumini Jibrin Kofa tsakanin shi da Honorable Alhassan Ado Doguwa, tun bayan da wato shi Abdulmumini Jibrin ɗin ya maida ma Honorable Alhassan Ado Doguwa kan wani jawabi da ya yi a kan madugu uban tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan dai tsamin dangantaka na neman ya yi ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu, inda Honorable Alhassan Ado Doguwa, wato Abdulmumini Jibrin wato Ƙofa, yake zargin da wato Honorable Alhassan Ado Doguwa da cewa yana caccakan madugu uban tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda Abdulmumini ya ce tuni ba za su lamunci irin wannan caccaka da Honorable Alhassan Ado Doguwa ke yi mashi ba. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da tsamin dangantaka yake nema ya yi ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu, na ɓangaren Abdulmuminu Jibrin wato Ƙofa shi tsakanin shi da Honorable Alhassan Ado Doguwa. Tuni dai Honorable Alhassan Ado Doguwa ya maida ma Honorable Abdulmumini Jibrin wato da martani akan cewa ya sani cewa shi ba sa'an yinsa ba ne kuma ba abokin yinsa ba ne, saboda haka Kwankwaso shi ne abokin takawar shi kuma shi ne abokin rigimar shi, saboda haka ya sani cewa shi ne suka yi zaman majalisa ɗaya da shi, ya san shi kuma ya san wane ne shi. To saboda haka ya kamata ya cire bakinsa akan wannan rikici da ke faruwa, domin kuwa shi ya fi ƙarfin ya tsaya yana caccakar shi ko kuma ya tsaya yana ɓata lokaci a kan shi. Sai dai ya ce duk abin da yake yi shi yana yi ne da mai gidan shi, wato yana yi ne da mai gidan shi, wato Honorable Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai tuni Abdulmuminin ya ci gaba maida ma wato Honorable Alhassan Ado Doguwa da martani, wanda abin kuma ya fara yin ƙamari musamman ma a wannan lokacin. Tuni dai ake ganin cewa tsamin dangantaka na ƙara ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu, inda shi Honorable Abdulmuminu yake maida ma wato Honorable Alhassan Ado Doguwa martani. Sai dai shi babban burinsa shine yana tabbatar mashi da cewa bai kamata ya ci gaba da caccakan madugu uban tahiya su sa mashi ido ba, shi yasa suke maida mai raddi da daidai da abin da suke ganin ya dace. Sai dai shi kuma tuni Honorable Alhassan Ado Doguwa ke ci gaba da jawabi, inda yake tabbatar da cewa an yi zaɓe ba kashi na ɗaya ba kashi na biyu ba, amma yana lashe zaɓe kuma halattaccen zaɓe ne duk iya yadda ake masa, ya tabbatar da cewa suna sane da duk abin da wato ake yi masa na kutse. Idan aka yi duba da irin yadda suke ganin cewa sun yi kutse ne domin a yi masa maguɗi, amma hakan ta ci tura kuma sai da ya samu nasarar lashe zaɓe. Sai dai Abdulmuminu tuni ya maida mai raddi da cewa ya sani cewa duk zaɓen da ake gabatarwa ba halattaccen zaɓe ba ne, domin kuwa yana yin maguɗi wato Honorable Alhassan Ado Doguwa kafin ya samu nasarar lashe zaɓe. Sai dai kuma Honorable Alhassan Ado Doguwa ya lashe takobi ne, inda yake magana cewa shi yana cin zaɓe ne kai tsaye ba tare da kuma wani haufi ko wata matsala ba, kuma duk wani ƙulle-ƙulle da suke masa sun san ya san da zaman shi, kallon su kawai yake yi ɗaya bayan ɗaya. Abin dai jira a gani shine shin ko Honorable Alhassan Ado Doguwa ka iya mai da martani akan wato bayanin da Honorable Abdulmumini ya maida masa a yanzu.